Salatin Muhammadul Bakari ya fi salatin annabi, wannan kafiri ne mutlaƙan. In dai a zuciya ka yadda kana da itikadi anna ghaira hadiyin nabi, wata shiriya, wani karantar wadda ba na annabi ba ya ma fi na annabi. Wani aka samu a ƙasar na ya ce wallahi salatul fati ya fi salatin annabi, da sunan ɗariƙa Tijjaniya, haka ya faɗa. Kuma abin da ya faɗa kenan yana yawa midiya. To wanda ya ƙudurta cewa wani salatin da ba na annabi ba ya ma fi na annabi, wannan kafiri ne. Wannan shine magana. Sai a ce ana kafirta mutane. A'a, su ke kafirta. Ku gane matsalar, ba kafirta mutane ake ba, su mutanen ne suke kafirta. A zauna yadda ake mana, haka kawai zaka tashi ka ce wani kafiri ne kai? A'a, sai idan ya tashi ya fita a musulunci sai ka gaya mai ka fita fa, in zaka dawo ka dawo, amma ka tafi. Mani ita kada, duk wanda ya kudurce a zuciya cewa wata shiriya ta fi na annabi kyau ko ta fi na annabi cika, tunda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya riga me ya cika cif, bai neman ƙari. Duk abinda annabi bai mutu ya bar shi ba, duk kyan shi malam ka aje shi. Ana ganewa? Shi yasa Abdullahi dan Mas'udu, ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah, ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi kada ku ƙago, faqad kufitum, an riga an muku duk abin da kuke so. Jama'a muna ganewa? Musuluncin nan ya cika. Abin da ake nema a gurinmu shine aiki ba ƙagowa ba. Allah ya sa muna ganewa. So duk wanda yake ganin wata shiriya ta fita annabi cika, au anna hukuma gairihi, ko hukuncin wani constitution ne, a'a wani hukunci ne daban, ahsanu min hukumihi, hukuncinsa ya fi na annabi kyau ko ya fi na annabi daɗi, shi ma mai wannan tunanin ya kafirta. Duk wanda ya ƙudurta haka a zuciya, kamar masu fifita hukuncin ɗagutu. Ɗagutu duk wani abin da ake biyo da ba Allah ba, duk wannan demokradiyya ta shiga ciki. Ba wani dogon magana, demokradiyya kafirci ce kaulan wahidan. A wannan shine magana kawai, ko ba ni na faɗa ba, ka je ka karanta masu abin. Nakan mana ishara, ka je ka karanta wancan littafin nasu Jewish Conspiracy, za a gane me suke nufi da shi. Ka je karanta littafin The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ka karanta littafin da suke ce Democracy a Religion. Wani ya ce ma abin nan demokradiyya sanamul asri, demokradiyya wani gunki ne da ake bauta na ƙarshen zamani. Ana ganewa? Allah ya ce eh can, a ce a'a, kuma a bar na Allah abu wancan. Me yasa? Ce lalura ce, ya za mu yi, bi ma'ana mun lalace, ba mu da daraja, abun da suka tsara shi za mu bi. Idan arna suka rena ku, sai an waye gari sun raba ku da addini. Ayoyin su za mu ji yau ko gobe ko jibi insha Allah. Idan arna suka rena ku, za su ta cire muku shari'a ɗaya ɗaya, kuna bin su, su cire abu sai ku ce a yi haƙuri don ka a samu hatsaniya, sai ku yi haƙuri. Can ana nan ana nan sai su sake zara guda ɗaya. Yanzu dai sun hana 'ya'yanmu sa hijabi a makarantu. 'Ya'yanmu yawo suke tsirara a makarantun boko a nan Abuja kamar awaki. Kuma mun yi shiru saboda ƙarya. Ga mu da lauyoyi, ga mu da kowane irin mutum muna da shi. Wani mutum akwai boko kamar boko ya kashe shi, amma na banza, ba ta inda ya taimaki musulunci da ilimin nasa. Shine matsalar mu taru. Wai mu da ya kamata mu kai arna kotu, wai su za su kai mu kotu. Wai saboda an ba da hutun azumi da bai wuce kwana 30 ba. Ka duba a shekara sama da kwana 50 suke hutu. Ka je ka duba Lahadi nawa ce a shekara, Lahadi nawa ce a shekara, ka ƙirga. Duk sati muna da Lahadi ɗaya, duk wata muna da Lahadi huɗu, huɗu sau 12. Eh? To akwai shekarar da ke da Lahadi kusan 50. Mu fa kawai wannan kwana 30 ɗin, amma wai za su kai mu kotu. Mafi yawan hutu da ake a shekara duk wurinsu yake tafiya, amma duk da haka za su kai mu kotu, za su kai gwamnoni kotu. Allah ya sa su je kotun nan. Kai kamata ya in ba su je ba mu muje mu ce kai a zo a yi zube mai ban ƙwarya. Ba mu hana ba su hutu ba, amma mu ma a ba mu. Ko ba mu da abin da za mu yi ma zauna gida mu zikiri. Ko ba haka ba? In baka nemi haƙƙinka ba na yaran naku, rights are taken, ba wai given ake ba, taken ake. Haƙƙinka fisgashi kake ka kwata. Jama'a muna ganewa? So irin wannan hukuncin ɗagutu matsala ne, ya kamata mu riƙa nuna ba mu su, amma in muka yi kwance a cikin matsala ne, ba daidai ba ne.
Kuma yana raba mutum da musulunci ta inda bai sani ba. Wannan ita ce gaskiyar, duk da dai ba kowace irin gaskiya ake faɗi ba. Akan ji tsoron faɗin wata, ana ganewa, amma sunanta me? A to tun da gaskiya ce kawai a faɗa, fale kun ma ya kunu. Na huɗu kenan. Na biyar, abin da ke fidda mutum musulunci, anna man abghada shay'an mimma ja'a bihi rasul. Duk wanda ya ki wani abu, kaji kana jin haushin wani abu da annabi ya zo da shi, kai ka ji a duniya ba abin da baka ƙauna irin kiran sallah. Wanda ya ji ba ya ƙauna kiran sallah to kahiri ne. Duk mai kin wani abu, wa ya zo da kiran sallah? Annabi. Sai ka ji baka ƙauna kiran sallah, ko ka ji baka ƙaunar hijabi, ko ka ji ka tsani gemu. Baka da gemu daban, baka aje gemu ba daban, amma tsanar gemu yana fidda mutum musulunci. Tsanarsa, ka ji kana jin haushin na tsani in ga gemu, kai kiyaye kanka, wallahi za ka yi wajen musulunci. Annabi yana da gemu. Duk wanda bai ƙauna ganin fuska da gemu to bai ƙauna ganin annabi, domin annabi na da gemu, kyakkyawan gemu. Mafi kyawun gemu ma shine gemun manzon Allah. Shi yasa ma ummuna Aisha, matar manzon Allah, Siddiqa bintu Siddiq, ta ce wallazi zayyana rijala bil liha, kai na rantse da Allah wanda ya ƙawata maza ya musu kwalliya da gemu. Akwai wani da ake ce masa Kaisu, suna ce mai adhal arab, mafi wayo cikin larabawa, ce adhal arab laulal islam, ba dan zuwa musulunci ba Kaisu ya daɗe yana cutar mutane, saboda in ya kwantar da kai ka kwanta, saboda ƙwaƙwalwa irin mutane masu shegen wayo. Amma da musulunci ya zo sai ya saka iliminsa da wayansa wajen taimakon musulunci. Shi suke ce mai adhal arab, mafi wayo cikin larabawa. Shi ko haka yake bai da gemu, Allah bai bashi gemu ba. Sai larabawa manyan suna cewa da za mu iya lashtarai na halaka, da mun sai maka gemu, domin ka cancanta a ganka da gemu ka ɗan ƙara kwarjini da girma, a ganka a babba. Ashe gemu wani abu ne na musamman. Idan kai baka da gemu, kai ne baka da shi, amma kar ka zagi mai gemu. Idan mai gemu ya ma laifi, ka zage mai gemun tas, ka bar gemu. Ko ba haka ba? Kana so sai ka yi zagi, to zagi mai gemun shi, amma ban da gemu. Kar ka riƙa cewa gemu kamar kaza, gemu kamar bunsuru, gemu kamar brush. Kai ka kiyaye kanka. Mun lura ba a cewa haka. Eh, kamar bunsuru, a'a. Ka zagi shi mutumin, amma kada ka zagi mai gemu. Ka zagi mata mai hijabin in ta yi ma laifi, kar ka zagi mai hijabi. Wannan shi ne abin da ake so mutum ya kiyaye. Abu kaɗan ne za ka tantance. Jama'a an fahimta? Yawa, mai laifi daban, shi ya yi laifi kamar abin da za ka mai, amma wanda bai maka laifi wa ruwanka da shi, musamman sha'ira ta addini. To wanda ya ji yana kin wani abu da annabi ya zo da shi, walau amila bihi, ko da ka yi aiki da shi, sai ya ce kafara, wannan mutum ya kafurta. Bare kuwa. Dalili shine zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
To wannan ya faru ne saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar. Duk abin da Allah ya saukar suka kyamace shi, sai suka kafurta. Wannan fa shine na shida kenan ko? Abin ba daɗi. Shi yasa kila kamar allura abin yake, ko maganin shawara, kana sha kana rinza ido. Wannan abubuwa 10 da ke bata musulunci, wallahi kowa sai ya sa su a kwakwalwarsa yayi takatsantsan. Mu je na bakwai, tunda na ji an huta kenan yanzu. Ai an huta ko? To mu je na bakwai. Haka ne? Yace ai na shida ai shine wanda ya ki. Amma zan maimaita su brief in Allah ya bani iko. Na bakwai shine manista hasa bi shay'in min dinillah, wanda ya izgili da wani abu na addinin Allah, yana izgili da shi. Wannan matan nan mai hijabi balan-balan, in ya ga wata da niƙabi, o juju dodo, ana ganewa, ya ga wani da gemu, ko kuma mai wannan ƙaninsa, mai wannan tsallake wuta, ana ganewa, ko kuma wani ba, a to ai lalacewa ta kai mu fa yau mun kai hallimanci wasa muke da shi. Ɗaura aure fa za a zo sai a buge da wasa, da ma yara suke sai a tsawata musu, a'a manya suke dattawa, sai a zo a ce ina masu karɓa, in ba ku zo ba za a ba wani. Addini wasa ne? Ba wasa a addini. In bai zo ba za a ba wani. Ba a wasa da addini. Idan yara suka ga muna wasa a masallaci ko muna wasa wurin ɗaura aure, me za su ɗauki ɗaura aure? Wani abu ne kawai na wasa, ba wasa ciki. Duk abin da yake addini ne to ba wasa cikin shi.
Wasan da aka yarda da shi bai wuce kwara uku ba a musulunci, sai ka je ka san su. Amma kuna dattawa, in ba ku zo ba za a ɗaura da wani, kun makara, an yi wane ne, sai a kyalkace dariya, ƙyale ƙyale ƙyale, sai a samu wani dattijo ga yanan ga shekaru, amma dai ai haƙuri ba hankali, ga shekaru an ba hankali, ku ɗaura da ni. Haka zai zo. Ba haka ake wulakanci a masallaci? Wannan wulakanci ne. Ku ɗaura da ni in bai zo ba, jikana ne. A ɗakin Allah, a gaban limami, a wajen addini, ba hankali, ba a wasa da addini. Duk shekarunka in ka zama mashirmaci, sunanka mashirmaci. Wato shekarunka da sun ma amfani, za ka riƙa shirme. A riƙa gyara abubuwan da ya kamata, a samu tarbiyya. Bai yiwa mu bar generation a bayanmu mai wasa da addini. Shi yasa kaga yanzu addini a cikin drama, yan drama sun ɗau addini, ba ɓangaren da ba wasa da shi addini babu shi. Limanci wasa, ladanci wasa, ɗaura aure wasa, mata ta wasa, uba na wasa, ɗa na wasa, aboki na wasa, addini na wasa, masallaci na wasa, makara ta wasa, komi na wasa, komi ya koma wasan kwaikwayo. So me addinin, me wasa? Abinda Allah ya zaɓi annabi ya aiko muku shi don ya koya muku, wa amma shine na wasa. Musamman aka aiko annabi don ya koya muku wannan abin saboda muhimmancinsa, kuma aka ce sallan nan da ita za ku tsira ranar lahira. Sai a ce ga yanan an yi mutuwa amma ta wasa, wa mutuwar ƙarya. Wani ya kwanta a makara, a ɗauko makara ita ma ta ƙarya, sai a nemo limami na ƙarya ko na wasa, rawanin ƙarya ko rawanin wasa, sai ya tsaya kan gawa, mamu na wasa, sallah ta wasa, sai a ce Allahu akbar. Ba a yin wannan? Wallahi wannan kafirci ne. Sai a ce Allahu akbar, sai a kafir, sai a kabbara. In an kabbara sai a ce wai ga wanda ya mutu nan ya ji ana magana, sai ya leƙo ya ga ke magana. Sai liman ya falfala da gudu, rawaninsa na faɗuwa. Liman fa ya falfala da gudu, rawaninsa na faɗuwa. Yara na kallon wannan a gidajenmu. To da sun ga liman za shi masallaci da asuba ko da azahar, sai su dan bashi tsoro, su ga zai falfala. Bai da mutunci, an riga an zubar da mutuncin aikin, bai da daraja. Yara an nuna musu shugaban ƙasa na da kima, in zai wuce ana jiniya, ana koran mutane, gwamna in zai wuce ana jiniya, hakan sun ga darajar shi da girmansa, ko ba haka ba? Hakan shugaban ƙasa ne, liman zai wuce fa, ku tsokane shi, ku tsokane shi ya faɗi, rawani ya faɗi. Wannan abun shine ya zama haka muke yi. Kamar dai da malaman duniya suka yi fatawa, duk wanda ya fito a wasan Hausa ko wasan Turanci ko wata drama ka fito a kafiri, to ka zama kafirin. Ba a wasa da imani, ba abun wasa ba ne. Ka je ka san menene abun wasa, gobe ma ka ƙara yi in halinka ne. Ba a yi. Duk wanda ya fito, ku je ka karanta fatoyin malamai. To duk wanda ya izgili da wani abu na addini, shi yasa Allah ta'ala ya ce a tambaye su, qul abillahi wa ayatihi wa bi rasulihi.
قل أبالله وآياته كنتم تستهزئون.
Sai ya ce
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Wannan kaga in an tambaye su me yasa kuke wasa da addini, sai su ce ai da wasa muke, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, muna dan kutsawa ne, eh hira ce muke yi, dan magana ne kawai. Sai Allah ta'ala ce kul, ka tambaye su, abillahi, yanzu da Allah kuke wasa, wa bi rasulihi, da sunan annabi da manzo kuke wasa, wa ayatihi, yanzu ayoyin Allah alqur'ani da shi kuke wasa. To ka san duk wanda yayi laifi zai so ya ba da excuse ko? Sun taso za su ba da excuse, sai Allah ce a'a, la ta'tadhiru, kar ku ba da wani excuse, kada kafartum ba da imani, kun riga kun kafurta bayan da kun yi imani. Muna ganewa? Kenan abin da ya kamata ko ƴaƴa mu nuna musu ba a wasa da addini. Duk wani abin da ya shafi addini ba a wasa da shi. Ko masallaci muka zo za a ɗaura aure a ga mun natsu, ai dukan muna alfahari dan an haife mu dalilin me? Dalilin aure. Haka ne? To tunda an haife mu dalilin aure muna alfahari da abin. Aure wasa ne? Akwai wasa ciki? Matarka aka ce za ka yi wasa da ita, ba ɗaura auren ba, kuma wasa a ɗakin Allah. Abubuwan mu fa ya wuce iyaka. Duka kuma muna koyan wannan ne daga fina-finan Indiya, fina-finan Hausawa, fina-finan Nigerian film, ko wane ne, duk daga nan muke koyo tsiya ta ku.
Da mutum ya koyi abu kawai sai ya fara yi. To wallahi izgili da addini kafirci ne. Jama'a mun lura, gashi ɗaya daga cikin abubuwa 10 da ke warware musulunci, manista haza'a bi shay'in min dinillahi. To kaji, Allah ya tsare mu. Sai na nawa? Na takwas ko na bakwai? To wancan ya fi mu gaskiya ɗazu. Wannan shine ga yana takwas. Ni ba gani nake ba, sai kuna taimaka, ganin sama sama ne. To na bakwai dai anan yana bani cewa a sihiru, yin sihiri, mutum ya aikata sihiri, kai ma wani tsafi dan ya fika ciniki a kanti ko ya fika mukami a ofis, kamar sihiri, kamar tsafi, ko kai kai sihirin ko ka je a yi maka, duk ɗaya ne. Man ataka hinan, duk wanda ya je wajen boka ko dan sihiri, fa saddaqahu bima yaqul, kai yadda da abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafircewa abin da aka aiko wa Annabi Muhammad. Zuwa kai ka yadda ko baka yi ba, ya baka bayanai, ka yadda da bayanan, ka kafircewa manzon Allah idan da abin da aka sauka manzon Allah. Idan kuma ka je amma baka yadda ba, sai dai ka je, zaka ɗan yi kwana 40 kana sallah ba a karɓa, kuma sai ka yi ta kwana 40 kana sallah ba a karɓa. Don Allah ba haɗari ba ne? Sallah kwana 40 guda nawa kenan? Ya kamata mu kiyaye kanmu jama'a, ‘ya'yanmu su gane cewa addini ba wajen wasa ciki. Ana ganewa? Ba wasa. Akwai wurin wasa, ka tara ‘ya'yanka ku yi bal a gida, ya halatta. Ku yi ƙwallo da ‘ya'yanka a gida, ai motsa jiki ne. Ku yi guje-guje da matarka, duk ba matsala. Amma in aka zo addini, ko zama yaro ya ba daidai, ka ce kai zauna da kyau, ana magana karatun Qur'ani ake, sai ya gane ce ashe Qur'ani ba mai ba wasa cikin shi. Idan aka zo ana karatu kaga wani yayi zaman da ka ce kai zauna da kyau, addini ake a nan gurin, sai ya gane addini ba mai ba wasa cikin shi. Jama'a muna ganewa? To don haka nan dai yin sihiri, wanda ya sihiri shi ma ya tafi. Faman fa'alahu, wanda ya aikata, aw radiya bihi, ko yadda da sihiri, ya kafurta. Dalili dai shine wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Ba sa koya ma wani sihiri sai sun ce mushi lalle mu dinnan fitina ne, da haka kada ka kafurta. Ana ganewa? So mutum ya tabbata ya taka tsantsan. Sai kuma abu na gaba a gurguje shine muzaharatul mushrikina wa mu'awanatihim alal muslimin, taimakawa mushrikai wayanda suke kafirai suna yaƙi da musulmi, ka ba su makami ko ka ba da ƙasarka ana kai hari. Kafirci ne ka ba da ƙasarka a laɓe ana kai musulmi hari. Misali, in an je an kai musulmi hari, ya za ka zo ka ba da mafaka a kwana, a dafa abinci, a ce a yi kaza. Da kai ake yakan musulunci kai tsaye. Yakan musulunci ko menene? Kafirci ne. Ko shawara ka bayar, ko shawara ta inda za a bullo a gama da su, in kun bullo musu ta nan, to kana tare da su kenan. Idan baka tare da su, ya kake nema a halaka musulmi? Ashe kaga mutane na shiga hadari da yawa ba su sani ba, ko ba haka ba? Ban sani ba hujja ne? To kaji, to wannan shi ma dai yana daga ciki. Allah ta'ala ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum.
ومن يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya ce Allah ta'ala ce wa man yatawallahum, wanda ya abokantaka da kafiran nan, yana taimaka musu da shawara da ilimi da dubara ana yaƙan musulmi, fa innahu minhum. Allah ya ce na tura shi yana cikin su. Allah baya shirye da mutane azzalumai. Na tara, man da anna ba'd nasi la yajibu alaihi ittiba'uhu sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda yake ganin wani ba dole sai ya bi annabi ba, yana iya zama independent a wannan zamanin. Wani yana ganin ai ga wasu waliyai ko wasu shehunnai, ba sai sun bi annabi za su aljanna ba. Ana ganewa? Jin haka a zuciya ko yadda da wannan magana kafirci ne. Ko kuma mutum yana fita daga shari'ar annabi ya zama independent, kamar yadda Khidir yana zamani da Annabi Musa, amma shi independent ne, baya ƙarƙashin shari'ar Annabi Musa. A zamaninsa akwai haka, Khidiru wanda Bahaushe ke cewa Halliru a yau. Ana gane, wasu malamai suka ce annabi ne, wasu kuma suka ce waliyin Allah ne. Ala ayyi hal dai shi ya zauna independent, Bai zauna ƙarƙashin shari'ar wa ba? Annabi Musa ba. To a zamanin Annabi Muhammad ba wanda aka buɗe wa ƙofa ya zama independent, ko ɗaya ba a yi ba. Har Abubakar ba a mai wannan alfarmar ba. Dole kowa yana bin Annabi. Hatta Annabi Isa in ya dawo duniya zai bi shari'a ta Annabi Muhammad, kuma ita zai tallata a matsayin cikakkar shari'a. Ana ganewa? So don haka duk wanda ya tunanin ai ga wasu mutane suna iya fita daga shari'a ta ainihin Annabi Muhammad, to wannan shi ma dai kafirci ne. Allah ya tsare mu. Na 10 na ƙarshe shine al-i'radu an dinillah, mutum ya kau da kai daga musulunci, ba ruwan shi da musulunci, har mutane su riƙa shakka, wai wani dama musulmi ne? Kaga dai bai sa suturar musulunci, bai sallah ana gani, ba wani abu da ake gani guda ɗaya da ke nuna musuluncinsa. Muna ganewa? Ya kau da kai daga musulunci, la ya ta'allamu, bai koyansa, wala ya amalu bihi, bai koya, bai aiki da shi. Wani zai ga wannan ya tsauri. Yanzu da Ramadan ɗin nan ko masallacin mu cika yake maza da mata, wallahi wasu yanzu ne na sa ashe musulmai ne, ban taɓa sanin musulmai ba ne sai bana, sai ga su a masallaci. Allah ka keɓo bayi. Kaga wannan matsala ce. Kuma suna iya mutuwa ba a kawo maka mutuwa ce kamar sallah, ba haka ake ba, ka rasa daga ina ya faɗo. Inda za a mai sallah da muna ganin shi a masallaci. Ba a ganin ka wurin wa'azi, ba a ganin ka a masallaci, ba a je aikin haji da kai ba, ba abin da ake da kai na musulunci. Rana ɗaya kawai sai mutum ya zo ce a mai sallah gashi ya mutu. A'a, ashe sallah na da muhimmanci. To kau da kai daga addinin Allah shine Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Wa ya fi zalunci irin mutumin da aka tunatar da shi ayoyin Allah ya kau da kai, watsi da komi. Abubuwan suna da yawa, ba kaɗai guda 10 ba ne, amma dai wannan an takaita mana ne, kar ka ɗauka su kenan, amma 10 nan sun fi haɗari. Amma daga ciki akwai abin nan tafiya ƙasashen kafirai, as-safaru ila biladil kuffari. Daga nan ka tashi ka tafi Faransa ko ka tafi Ingila ko ka tafi Amerika, wal akhdhi anhum ulumuhum fasida, da nemo ilimin su mai barna. Kafin ka je waɗannan ƙasashen kana buƙatar wasu ƙa'idoji ka cika su. Ya tauhidin ka yake, ya imanin ka yake, in ka je za ka juye ko ba za ka juye ba, imani ya tabbata a zuciyarka ko lagwai-lagwai ne. An lura mutum nawa ya je can ya dawo ƙasan nan da kare a hannu da guntun wando. Eh? Mutum ya je Ingila karatu ko Amerika, in ya tashi dawowa Najeriya sai ya dawo da ɗan kwikwiyo a riƙe da kaca, ya sa kuma guntun wando. Kai ka san an samu me matsala. Wallahi wata rana ana iya naɗa muku shi ko sarkin musulmi ko sarkin wani gari. Alhali inda za a ɗauko hoton na za a ga gashi ya sako ƙasar nan ɗan kwikwiyo da ɗan guntun wando, kuma yana zuwa za ka ga yana magana da maganganu irin na me waɗancan mutanen. Ka duba gani hatta wasu sarakuna da suka sa alkyabba kawai suka sa, amma jikinsu ba musulunci. Zagin musuluncin ma suke, suna faɗa da shi, suna ganin tsare-tsaren da ya kawo kuskure ne. Wani ma da ya tashi wai annabi zai wa gyara, wai annabi ya auri ummuna Aisha tana da shekara 6, ya tare da ita a matsayin mace tana da shekara 9, ya rasu ya bata tana da shekara 18. Wannan hadisin tun da annabi ke raye ake karanta shi, har annabi ya koma ga Allah har yau ana karanta shi. Wai sai wannan ne da ya tsallako, ka rasa daga inda ya zo, wai shi ne zai gaya mana wai ba mu gane ba ne, wai haka bai faru ba. Eh, bai faru ba. Kuma gashi da alkyabba, ya sa alkyabba, saboda kwakwalwar ta riga an yaƙe. Shine gazul fikiri, yaƙin ƙwaƙwalwa wanda ashaddu min gazul silah, ya fi yaƙin makami haɗari. To shi yasa suka hana mu cewa yana daga cikin abubuwan da ke bata musuluncinka kai tafiya wato ilal biladil ajnabiyya, garuruwan waɗanda ba musulmi ba, wal akhdhi anhum ulumuhum fasida. Shi yasa mai littafin risala Abu Zaid Al-Qayrawani, Allah ya ji kansa, yake cewa arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiq sharri ilai. Zukatan da ake sa wa ran su samu alheri su ne zukatan da sharri bai fara isa ba.
Da muna da tsari, ba mu yadda a fara karatun boko da safe, karatun addini da yamma. Bai yiwuwa. Yaro tun da safe bai karya ba, ya zo ana donkey, donkey, monkey, monkey, ya wala. Wala matsala ce. An lura? Dole ya samu tunani irin na donkey da monkey din, su yake gani kullum, ya samu matsala. Amma da farko ana zuwa da safe, an yi zikirin safiya a makaranta, an yi assembly, an fara karanta Qur'ani. Wallahi ba yadda za ka fara da karatun Qur'ani wani sharri ya shiga zuciyarka. Duk yaron da ya tashi aka fara mai da Qur'ani, duk abin da aka ɗora mai ya samu kenan. Shi yasa wannan islamiyya da kuke gani, dubara ku karfafe ta. Islamiyoyi, yadda ake neman likita consultant, a nemi consultant akan harkar karatu, ya za a yara samar da Qur'ani, ɗanka ya samu hadda izu 2 lafiyayya ta gaske, wanda in an tambaye shi yana iya kawo ta. Ya fi a zo a ce maka a zo a yi bikin sauka, yara sun sauke Qur'ani, congratulations on your Qur'ani graduation ceremony. Malam mai ƙarya, yara masu ƙarya, iyaye masu ƙarya, kalanda ta ƙarya. Gara izu 2 lafiyayya. Amma me da yake maƙaryata ne suka haɗu, ana so a yi wa juna ƙarya. Bayan Allah ya ce ya yi wa lazina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah ku kasance cikin masu gaskiya. Idan ma makaranta ka ba irin wannan sauka ba a kawo maka yara, ce abin da yara ba su sauka, bi ma'ana ba maƙaryaci ba ne. Shine kawai magana. Yaro ya iya izu 2 lafiyayya, a tsare shi, ku kuma iyaye ku kau da kai. Dan an tsula mai bulala wallahi ɗaurowa ta yi. La tahzan ala subyani in duribu fadarbu yafna wa yabqa al-ilmu wal adab. Idan an tsula mai bulala ya rugo wajen ka ce sannu sannu, koma, je ka zauna ma ka daina laifi. Wata rana sai ka gan shi a babban matsayi. Duk wani matsayi da za ka ga ɗanka a duniya dan ya karanci addini, ƙaramin matsayi ne akan matsayin da zai samu a filin alkiyama. Kai ko aljanna aka shiga, mai Qur'ani daban ne. An shiga aljanna sai a ce to ina masu Qur'ani? Sai a ce iqra wa rattil, karanta ka rera, kama kunta turattilu fi duniya, kamar yadda kake rerawa a duniya. Ƙarshen gidanka shine inda haddarka ta ƙare, nan ne gidanka aljanna. Mai izu 1 daidai nan, mai izu 2 daidai nan, mai izu 3 daidai haka, mai izu 5, mai izu 60. Wani zai ce aini lokaci ya riga ya ƙure mun, to ka tsaya ɗanka yi. Ranar tashin alkiyama idan ɗanka ya karatun Ƙur'ani ya haddace ya yi aiki da shi, ranar alkiyama sai ka zama abin kallo, kai baban da ka kai shi. Ya kamata mu ƙarfafa wani abu ya kai Ƙur'ani. To amma kai kanka da kaga albashin da ka ba malamin Ƙur'ani, kai ma kanka san wasa kake, don bai iya ko transport cikakke. Nakan faɗa mutane wannan tun da na tashi ban san komi ba da ya wuce karantar da Ƙur'ani da kasuwanci. An lura? Na karantarwa, na ga abubuwa da yawa akan harkar karantarwa, wanda ina da suggestion kuke cewa akan abin da zan ba da na shawarwari akan tsarin yadda za mu inganta. Duk da yadda ake taɗiye mahaddatan Ƙur'ani, ana taɗiye hadda Ƙur'ani, har yanzu dai duniya mu ne na ɗaya hadda Ƙur'ani. Najeriya har yanzu mu ne na ɗaya a yawan mahaddata duk duniya. Kuma mai da hankali kan Ƙur'ani. Da Allah ya sa ana investing cikin harkar Ƙur'ani, wallahi malam duniya musuluncin nan sai dai a zo gumu a koya. Muna ganewa? To amma yara da sun yi kuka, yaro da ya yi tuntube ka rugo da gudu, mai ya same ka? Ku share mai jiki, ku wanke mai, yana yale shi, yale shi. Duniya dama wahala ya zo sha. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya ce mun halicci mutum cikin wahala. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan abubuwa da muka lissafa su, Allah ka sa kar mu aikata ko ɗaya. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyarmu da aikata waɗannan munanan abubuwan da suka iya janyo.